Sunana Adamu Abdullahi, ɗan wasan Hausa kuma mawaƙi na cikin masana'antar Kannywood, ma'ana inda ake shirya fina-finan Hausa. A lokacin da nake kallo, waɗanda suke burge ni guda biyu ne. Na farko shine Rabilu Musa Ibro, Allah ya ji kansa. Sannan kuma Sha'ibu Kumurci shine wanda yake ya ja hankali na, saboda ni a kowane lokaci na fi son in ga ko Indian film da nake kallo, na fi so in ga villain role, saboda ma'ana kamar mai mugunta kenan, saboda ba kowa ya iya ba. Amma shi soyayya kawai kalma ce ta baki, ka ƙure yin abin soyayya kai kuka, kowa zai iya yi. Amma abin da na fi so ni in ga na fito a mugu, na fito a wani mutum wanda a cikin fim ɗin babu wanda za a kalla a riƙa cewa daga an gan shi a ce shi kenan kwanan wane ya ƙare, ko kuma wance ta shiga uku ko kaza, irin waɗannan. Na fi son irin waɗannan role ɗin. Ita budurwar da na yaba ta, ko in ce ni na fara yi gaskiya, lokacin da take so na, take kulawa da ni, take yin abubuwa na soyayya, a wannan lokacin hankali na baya kanta gaskiya. Kawai aiki na na cikin masana'antar shi nake yi. So daga baya kuma sai abin ya juya, sai ta daina so na, ni kuma sai na koma na fara santa a wannan lokacin. Sai ya zama na cewa an samu wani lokaci da ɗan abu ya haɗa mu, kawai ta caccake ni ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ai gaskiya ni mai tsokana ne, wannan gaskiya ne, kuma na sha mari. Amma ina ma maganan tun a Jos kenan da nake gida, akwai wani mutum wanda muke tsokanan shi, shi kuma tsokanan shi kawai da ake cewa ake yan ƙaramin murya ake a ce a so shi ne yake yin abin so, amma sai mu kuma muke makale murya. Idan muka ce mai a zai amsa, to mu kuma sai mu makale murya. In muka ce a sai mai fuska, in ya amsa ya juyo ba zai ga kowa ba. Tun yana yi da ya gano cewa tsokanan shi ake so, rana ɗaya ya faki ido, ranan kuma tsautsayi ba ni ne masa ba, amma da aka yi a ɗin da ya danno ya rufe wanda ya ɗin suka ware suka bani, ya tattafke ni. Daga wannan ranar na daina zama, daga an yi ni nake fara tashi in bar gurin. Abin da ya fi faranta min rai na farko gaskiya shine ɗana na fari da na haifa. A dalilin farin cikin a lokacin ni da Sarki Ali Nuhu muna kulle sosai, babu wasu matsaloli da suka faru da ba kamar yadda abubuwa suke yanzu ba. A dalilin haka ma na sa wa ɗan sunansa. Abin da yake bani bakin ciki shi ma na farko shine shiga na kurkuku, wanda tarihin yana bata tarihin mutum. Duk da cewa a lokacin an kulle ni, amma ba ni da laifin da aka kai ni, appeal ya fitar da ni. Ban karasa zama na a kurkuku ba, na fita saboda an je an ko an sake yin appeal, kuma appeal an sa a sallame ni, aka fitar da ni, case aka kashe shi kuma ya mutu. Amma wannan zuwa kurkukun shine experience na farko da na fara samu wanda har yau ban taɓa mantawa da shi ba. Ko hanyar kurkuku na zuciya yanzu ko na wani gari ne, sai gabana ya faɗi. Yara akwai su, wasu da suka tafi suka ji jiki sun dawo, kuma na sake karɓan su. Sun sake yi sun tafi sun dawo, na sake karɓan su. Duk yadda na kai da ƙaunarka ko na kai da ƙaunarki a cikin masana'antar nan ko kuma a cikin kamfani na, to idan ka yi abin da bai dace ba ko kana yin abin da bai dace ba, zan sallame ka. Eh to, a cikin wasanni da na fi so gaskiya na fi son ƙwallo, sai kuma snooker. Waɗannan su ne favorite ɗina a cikin wasanni. Amma ban cika buga ƙwallo ba saboda yanayin da Allah ya mai da ni na ɗaukaka. Ban iya zuwa guri kamar yadda kowa zai iya fita daga gidansa ya je ya yi ya dawo ba tare da ya samu cikas a gurin wasannin ba, ban iyawa. Haka zalika ina son swimming, shi ma bai yiwuwa saboda me? Kana can kana tsallanka kana zindimawa cikin ruwa, wani ya kafa maka kamara, kuma ba kayi ne don a ɗauka ba, amma in duniya ta gani Daga ranar ka zama wani, za a canza maka suna kaza ne. Musamman wuraren da ake swimming, akwai mata akwai maza. Kana nan kana zaune kana swimming ɗinka, za a hango wata can daga ita sai ɗan kamfai, ita ma ruwan ta zo shiga, baka santa ba. Amma za ka ji ana yayi kaza da yan mata, yayi kaza, yayi kaza. Yanzu nan za ka ji sunanka ya lalace. So dole na haƙura da irinsu. Tuwo da kuma wake, ko in ce shinkafa da wake. Fim ɗin da gaskiya na fi ji a raina cewa mutane sun so ni har yau kuma suna so shine Basaja. Kuma ya tsaya min a rai ne ba don komai ba saboda ba a kammala shi har yanzu ba, saboda ba nawa ba ne. Mutane da yawa suka zo su tambaye ni yaushe zaka karasa. So ba fim ɗina ba ne, fim ɗin Falalu A Ɗorayi ne. Ya kamata duk wanda ya ji wannan zancen su ta tura wa Falalu Ɗorayi sako, su ta tura masa yadda ake tura min, a ta tura masa, saboda shi ne mai fim ɗin, shi ne producer, ni director ne kawai kuma actor a ciki. Wannan fim ni kaina ya tsaya min. Dan Allah Falalu Ɗorayi ya kamata ya zo ya ci gaba ya ƙarasa wa mutane wannan fim. Wataƙila saboda sai ƙarshen fim ɗin sai an je Dubai. Farin Wata series ne da ya ƙunshi labari akan mawaƙa waɗanda suke shiga matsaloli kafin su samu ɗaukaka. Kuma Farin Wata ina ɗaukan abubuwa ne da suka faru da ni da kuma wasu jaruman, ba a kaina kawai nake ɗaukan labarin ba. Duk abin da na saka a ciki ya taɓa faruwa da wani mawaƙi a cikin masana'antar nan. Na yi season 1, na kammala shi, na sake shi har zuwa season 10, episode 10. Na sake yin season 2, wanda nan da ɗan lokaci kaɗan cikin September insha Allah za mu ci gaba da sakar musu da wannan shiri mai suna Farin Wata. To a gaskiya duk ƙasashen da nake so na je a duniya na je. Saudiya ne kaɗai shine a raina. Dalili kuwa, ba na son jirgin sama. Na tsani jirgin sama. Na fi tsanin jirgin sama fiye da komai a rayuwa. Wannan dalilin ya sa ba na sha'awan zuwa kowace ƙasa in ba ya zama min dole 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 sai na je ba. An sha yi min tayi na tafiya wurare, ƙasashe sun fi 20 wallahi. Amma in na tuna kawai fa za a iya yin awa 5 a saman nan, to sai hankali na ya tashi. Ƙasan da na je na fi daɗewa jirgi shine London. Ina jin shine awa kusan 5 da 'yan wani abu. Kuma ni dai ban yi bacci ba, kuma sai da na sha guda shida kawai saboda ina shiga in yi bacci. Amma wallahi Allah bai bani iko ba, ido na biyu, kuma babu transit, ba a sauka a ko ina ba. Direct kawai aka tashi a wannan wa'annin a awannin har aka kai. Babban buri na a rayuwa bai wuce a waye gari a ce na daina wannan sana'a kuma cikin mutunci na ba, saboda ba na so in mutum bar wa 'ya'yana abin faɗa. Shine buri na. Ubangiji Allah ya sa in gama wannan harkar lafiya. Idan dama kuma ta samu, duk yadda mutane suke kallo na a matsayin star, a matsayin wani mutum a cikin masana'antar mai ƙarfi, duk da lokacin da dama ta samu da zan iya haƙura da harkar in ci gaba da wata sana'ata da zan rufa min asiri, in gagara abin da nake iya yi, to zan ɓace, zan yi resign. Wannan magana ce ta gaske da nake faɗa wa kowa ya sani, zan yi resign. Saboda ni na farko mutum ne mai kunya, duk wannan abin da nake. Na biyu kuma mutum ne mai son freedom. Na uku kuma ina son sirri. Amma duka waɗannan abubuwan sun gagare ni a rayuwa. Duk yadda na kai ga ɓoye sirri na ko na kai ga son keɓewa a wuri in yi abin da nake so ba tare da wani ya sa min ido ba, in zauna bakin titi in sha kunu da ƙosai, in ci gyaɗa, in sha rake, in taka a ƙafa, in yi mai duk waɗannan abin suna gagara na. So suna damuna gaskiya, saboda ni da na shigo harkar, maganar gaskiya, sana'a na zo yi, ban yi tsammanin zan zama haka ba. So da na zama hakan, na riga na zama, kuma haka Allah ya kaddara mu. Amma da Allah zai kawo wani abin, wani business din da na san cewa zan iya rufa min asiri fiye da yadda nake samun rufin asiri, to zan ce muku ma'asalam,